الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 28 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Na a yau ni ban yadda ba. To jiya nawa kace man dama? Jiya kace to yau da bakwai, yau da bakwai. To amma ba kwana ɗaya ba ne su waɗancan suka wuce mu, nuna su da takwas, yau mu ne da bakwai. Kai ku dai ɗauki kowane yanzu, ni ma yanzu rikici ya rikice. To 27, 27 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da shi kuma ɗayan fa 5 ko ga watan 10, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Kafin mu fara, muna yi ma 'yan uwa ta'aziyya ta Malam Abubakar Ahmad da Allah tabaraka wa ta'ala ya masa rasuwa yau. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansa. Sannan kuma akwai wata ɗaliban mu wadda ita ma kwanan suka koma can gida, Malama Zahra'u, ita ma yanzu ta aiko mahaifiyarta, ita ma Allah ya mata rasuwa. Ita mahaifiyar ita ce asalin ɗaya daga cikin iyalin Sheikh Dr. Dahiru Mai Gari wanda ya rasu, ita ma mahaifiyarta ce. To ita ma Allah ya mata rasuwa yau, ita ma Allah ya ji kanta. Akwai kuma Malam Musa wanda yake sun Tambello, na san kun san shi, Malam Musa na su Tambello, shi ma Allah ya mashi rasuwa. Dukansu muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansu da waɗanda ma kuma ba mu sani ba. Wasu kuma kamar yadda ake magana, ita duniya haka take, ana cikin cewa wasu sun mutu, wani shi kuma ya ce shi kuma a faɗi mana, shi kuma Allah ya bashi 'yan biyu, shi kuma Allah ya raya. Haka duniya take nama. Na taɓa gaya maku wata rana a Kinkinau sai da abu uku suka haɗu a lokaci ɗaya. Wasu suka fito da ɗansu daga cikin asibiti, an masa haihuwa, suna son a yi mai addu'a Allah ya sa mai albarka. Wasu kuma suka shigo da gawarsu, su kuma suna jira a yi sallah, a yi mata sallah. Wasu kuma suka shigo da anguna, suna jira su ma a yi sallah kuma a ɗaura aure. Hadhihi hiya duniya. Wani na farin ciki, wani na baƙin ciki, wani na kuka, wani na sama, wani na ƙasa. Haka take. Shi yasa aka ce kan mu bari ta ruɗe mu. Haka take ita. To kaga lokaci ɗaya, Malam Sani, ga masu murnan jariri ya zo, ga masu kukan babansu ya mutu za a yi sallah in an yi azahar, ga masu jira kuma in an gama a ɗaura aure. Sai kawai aka ce to yanzu abin da za a fara yi, bari a sallami masu gawa su tafi, su kuma sun tafi, ku kuma masu jariri ku kawo shi kuma ya masu adda, su kuma masu neman wani jaririn su shigo a ɗaura aure. To kaga shi kenan da an gama. To haka take duniya.
Malama, kayan ka gama karatu.
Na.
Ai min ahwa jiya na alƙawari amma ba zan cika yau ba.
Na me?
Na karatu da zan yi shi. Ai ahwa.
Wato kada a tuno ko?
Ai ahwa da Allah.
So Allah ya bada afuwa gaba ɗaya. Amma baka yi bane ai.
Eh, ban yi bane gaskiya.
To ka gani? Tun jiya baka samu lokaci ba har yau. Ka ce ai afuwa kada ya tono tono ko? To. To. Yanzu to mu idan muka yi afuwa, kai kuma ka yarda da abin da muka samu ka rasa? Wanda ya yi shi, yanzu shi duk abin da za a raba a bashi, kai baka samu ba.
Ai ban yi ba. Ai ban samu ba. Abin da kai kana samu ne sai ba samu Allah ba. Ai sai namu Allah, amma dai baka aiki ba, ba da ya ka albashi ba.
Amma Malam Sani, a ce ma wani sahabi idan ya tashi yanzu da shiru ma kai wata ila da ba a yi wannan maganan ba. Amma kaga shi fa sahabin an gaya ma, an tabbatar mai shi dan aljanna ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Har sai da ya faɗi yadda za a gan shi a aljanna. Aka ce idan aka tashi ranar lahira, Ma'azu bin Jabal zai jagoranci tawagan makaranta Ƙur'ani, ya taho da wata tuta yana riƙe, sannan tsakanin shi kuma da su kansu makarantan, kaman ka jifa, ka ɗauki abu kai jifa, iya jifa ka inda ya tsaya, bambancin shi ma da su kenan makarantan ma, nisan tsakanin shi da su ranar lahira. Sannan annabi yana ce mai, ya Mu'az, kayo nan wajen, gani nan. Haka fa yake da matsayinsa. Kuma zaka ga wurare da yawa zaka ga annabi ya ce ina son ka, ina son ka. Ya ɗaukai su tafi wani wuri, yana bayan shi akan abin hawa, an yi ba iya da yawa. Lokacin da zai tafi Sham, da annabi ya zo ya taho da shi, ya tura shi wannan aikin, ya ce Mu'az, kaman ga kanan wata rana za ka zo Madina, ba za ka tadda komai ba sai masallaci na, sai kabari na. Ya fashe da kuka, ya ce a ka tafi kawai, duk inda kake, duk inda mutum yake, in ya tuna da ni man salati, bai da bambanci da wanda yake kusa da ni, don haka ka tafi kan aikin da aka saka. Duk wannan fa yana daga cikin darajar shi. Amma kaga annabi ya tambaye shi, ya ce me yasa baka zuwa wurin mu da asusuba? Ya ce ina zama gida ne sai na ce subhanallahi wa bihamdihi so 7,000. Ka jifa 7,000, sai na gama sannan in zo. Ba zuwa ne bai yi ba, da wuri ne bai zuwa kamar yadda ake tunani ya kamata ya zo da an yi sallah asuba, saboda shi inda yake can wajen Masjid Quba yake, can yake masu sallah, nesa yake. Sai ka je ka ga inda Masjid Quba take, in ka tako ta da kafa ka ce daga can, daga masallaci zuwa wurin, ka gani can yake. To shi yasa yake komawa can, sai kuma in yayi sallah can ya dawo. Aka tambaye shi, ya ce yana tsayawa ya yi tasbihi ne so 7,000 da safe kafin ya taso. Ka ji fa 7,000, ka ƙirga ka ce za ka yi 1,000 wata ranka gani. To shi sai ya yi dubu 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 har so bakwai da safe kafin ya zo wurin manzon Allah, wanda ke da wancan albishir din. Kuma an yi jihadi tare da shi, ya halarci yaƙoƙi tare da manzon Allah, wanda wannan bishara da ya samu. Hasali kuma ma ya zo mutuwa, banda wancan matsayin ya samu mutuwa irin ta shahidai, tunda annoba ta kashe shi, cikin annoba ya mutu. Ko haihuwa bai ba, matashi ne, yana da shekara 30 da wani abu, kuma shekara 33 ya mutu. Da yan matan shi suna amare guda biyu suka mutu rana ɗaya, shi ma ya bi su. Shi wanda muke magana bai mai haihu ba nike so in ce, bai haihu ba, bai haihu ba, bai haihu ba nike so in ce, bai haihu ba. Ya yi aure, sabon aure, ya tafi ya je annoba ta kashe shi. Ba shine muka ce saboda adalcinsa ba, ya ce shi matan shi guda biyu bai san wadda tafi wata kirki ba. Kowace in ya ɗauka ya fara bi, ya fara bi, sai ga kirkinta ka shi bai san aibinta ba. In ya ɗau wannan ma ya ce shi bai san aibinta ba. Saboda haka yanzu sun mutu lokaci da ya rasa yadda za a yi masu kabari, wa zai sa a gaba, tunda an ce a sa wadda aka tafi kirki. Sai shi bai san wadda tafi kirki ba a cikinsu, kowace ta kirki ce. Saboda haka ya ce bari sai masu ƙuri'a. Shi ne masu ƙuri'a, wadda ƙuri'a ta faɗa mawa ya sa ta a gaba, ya sa mai bi mata a baya. Shi na abin da zan iya yi bayan nan shi ma ya bi su. To kaga shi fa a matsayin ma har shahada ake masa abin nan, mutum da wanda ya mutu cikin irin wannan annoba, annabi ya ce fa huwa shahid. To Allah sani kaga abin da yake, amma 7,000. To haka ce to bari a sauƙaƙa mai, saboda ga karatun Ƙur'ani, ga waɗannan hidimomi, ga waɗannan, bari a baka wani abu wanda in ka yi za ka samu fiye da ma wannan darajar da aka ba da. Kuma kai ka je ka kamance
Ba mun ci ba.
In yi kai baka ga dama ba kenan. To zaɓo mana wanda ka yi ciki mu ji.
Ka sa mai faru. Abin ne tsara da
Tun jiya da ka faɗi baka da lahiya.
Zo sai abin da samu ba kayan aiki.
Mu dai ƙyale ka, tunda dai tuntuni afuwa ka ce a yi, kawai a ƙyale ka, kada a yi ta tore tore. Allah ya gafarta mu gaba ɗaya. Mu tafi dai. Qala al musannifu rahimahullahu ta'ala, ko babu qaulillahi ta'ala faqim wajhaka lid-din hanifan fitratallahi allati fatara an-nas 'alayha. Nan ne ko wannan bagana za mu yi wani babi. Kun san dai an yi magana kan bid'a can baya da munin bid'a. To shine ne yanzu za mu kalli wannan babin da aka ce fa'aqim wajhaka lid-dini hanifan, ka tsaida addini fuskarka zuwa ga addini, Kana mai karkata daga ƙarya zuwa ga gaskiya kenan, kawai ka ƙyale komi, kawai ka bi daidai abin da yake shine gaskiya. Wala takhafu fillahi lawmata la'im, kada ka ji tsoron zargin mai zargi. Fitratallahi allati fatara an-nas alaiha, wannan shine sunnan Allah wanda ya halitta mutane akai, kenan su bi wannan abin da yake shine gaskiya. Wannan aya ita ce za mu kalla da hadisai da suke ƙarƙashin ta kamar yadda malam ya yi magana a suratul Rum aya ta 30 daidai al'aya, amma ba iyakar ta kenan ba ko zuwa ƙarshen aya. Wa qaulihi ta'ala wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yayi ma ‘'ya'yansa wasiya, haka nan shi ma Yaqub yayi ma ‘'ya'yansa wasiya. Ibrahim nake son ce ko? Ibrahim banihi wa Yaqub, annabi Ibrahim da yayi ma ‘'ya'yansa wasiya, yayi ma ‘'ya'yansa wasiya wa Yaqub da Yaqub, shine ta aka ce wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wannan wasiya ita ma Yaqub aka ce am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut, idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun tilka umma qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Wannan shine ƙarshen wasiyoyi da za a nuna lallai zama cikin addinin nan shine zama lafiya. Wa qaulihi ta'ala, kuma gaskiyan mutum idan Allah ya taimake shi ya yi ƙoƙari ya iya abin da yake, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu sabati da istiqama. Wato wani lokaci ko jana'iza ka je ta wani wanda ake mai kyakkyawan zato zaka ji daɗi. Kaga da muka zauna makabarta, muna makabartar nan muka je inda mutane ke ta faɗin maganar alkhairin Malam Abubakar, cewa tun da suka san shi, shi dai sun san shi ne akan addini, akan abun nan. Duk inda wanda duk suka haɗu da shi a wurin nan sun haɗu da shi ne ta dalilin addini, makaranta, wurin karatu, masallaci, wurin ibada. Kuma kun sani, ko ya karanta Qur'ani ko ya kaza, ba mutum ba yadda za a yi ba, la nuzaki ala Allah ahada, mutum bai rasa zamiya ta shi ta abun nan ba. Ai ba mutane ba masu mai ba, sahabbai ma ba masu mai ba ne, annabawa su ne kadai masu mai. Amma dai ko ba komi yana da matuƙar kyau yau a ce mutum Allah ya taimake shi ya mutu akan alkhairi. Tunda kun ga dai ko makarantar nan ba abin da ya tsaye da Malam Abubakar daga gare ta sai rashin lafiya. Rashin lafiyar nan ko sauƙi sauƙi ya ji sai ya zo, ko sauƙi sauƙi ya ji sai ya zo, wata rana sai ya zo in ya ji ya kasa sannan ya tafi. Ba abin da ya tsaye da shi daga makarantar nan sai mutuwa. Kuma ni tun da na san shi haka na san shi tun malam na raye, haka na san shi a gidan malam, haka na san shi tun tuni sun tambayi, haka na san shi muna Islamic Learning Center nan muna nan duk tare ana ta abun nan tare. Kaga irin wannan magana abu ne. To haka wanda ma muka ji su ba su ma san mu ma mun san shi ba, muka ba su su yi ta faɗin nasu su ma wanda suka sani a makabartan. Kai ta faɗi, kowa ya ce shi kan wannan ba Allah shi tun da ya san shi. Malam Abdullahi Ali ya zo shi ma ya yi magana, wannan naibin su ya yi magana ya ce shi tun da ya san Malam Abubakar. To dama ai tare muka ma san shi din tare lokaci abun nan. Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa dukansu, Allah ya ji kansu, Allah ya masa afuwa. Amma dai mutum yana da kyau wato ya mutu kaji ana faɗin alkhairin sa malam, ana faɗin alkhairin sa gurgurdan hali. Na'am. Na'am. Alhamdulillah, kaga ƙari ko? To kaji malam sa. Na'am. Amin. To ka gani. Allah ya ji kansa, Allah ya masa afuwa. A wannan shi shine maganin damuwa. Tafiya kam dole a tafi, babban abun kawai da ya za a tafi shine babban magana. Wa qawluhu ta'ala thumma ataina ilayka ay thumma awhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa. Sannan muka yi wahayi zuwa gare ka an ittabi millata Ibrahima hanifa, ka bi wato aqida annabi Ibrahim kana mai karkata daga ƙarya zuwa ga gaskiya. Qala, ya sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nan wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inna likulli nabiyyin wulatan minan nabiyyina wa inna waliyyi minhum abi Ibrahim wa khalilu rabbi. Yace kowane annabi daga cikin annabawa Yana da majibintansa wanda yake jibinta daga cikin sauran annabawa, minan nabiyina. Wa inna waliyyi, ni ko majibinci na daga cikin annabawan nan, abi Ibrahim, shine babana Annabi Ibrahim, wa khalilu rabbi, kuma zababben nan na Ubangiji na tabaraka wa ta'ala. Thumma qara, sannan ya karanta wannan ayan, inna aulan nasi bi Ibrahima, wanda suka fi jibinta wato daga cikin mutane, bi Ibrahim lallazina taba'uhu, su ne wanda suka bi shi kenan, suka bi abin da ya zo da shi. Wa hadha annabi, sannan da wannan annabi kuma, kaga annabi an jingina shi, wallazina amanu, da waɗanda kuma suka yi imani. Shi yasa aka ce in ka tashi da safe sai ka ce Allahumma inni asbahtu, sannan a ba wannan ba, asbahana ala fitratil islam wa kalimatil ikhlas wa dini nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma ana minal mushrikin, ko ma kana minal mushrikin. Akwai wanda suka zo da wannan. Kaga wannan ai kaga ka jaddada ga akan aqida Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan aqida Annabi Ibrahim. Asbahana ko amsaina ala fitratil islam wa kalimatil ikhlas wa dini nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma ana minal mushrikin, ko ma kana minal mushrikin. To kaga wannan ai ƙara jaddada wala'in ne na cewa lallai Annabi Ibrahim yana da matukan matsayi a wurin musulmai. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine. Wa Nabi Huraira, wallahu waliyul mu'minin, kuma Allah gaba ɗaya dai shine kuma majibincin mu'mini. Allah ka samu daga cikin su. Ali Imran, rawahu Tirmidhi. Wa Nabi Huraira radiyallahu anhu marfu'an, an samo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, yace bada al-islamu ghariban, musulunci ya faro da bakunci, bako ne musulunci da 'yan mutane kuma kaɗan. Wasa ya'udu ghariban kama bada, zai koma kuma bako kamar yadda ya fara. In ma ya koma bako ba san shi ba, ko ya koma nan gaba mabiyansa 'yan kaɗan ne ƙurba. Saboda haka za a riƙa ganin masu shi ma su ne baƙin masu shi. Ka shiga wani wuri a riƙa kallon ka kana zuwa da sabon abu ko kana zuwa da abin mamaki. Fatuba lil ghuraba'i, to ko aljanna ta tabbata ga waɗannan da ake gani baƙi, ko waɗannan da ake gani ‘yan kaɗan ɗin nan da za a gani. Tuba an ce shajaratun ne fil janna ko shajaratu tuba, ana dai fassarori da aka yi, ko tabbata aljanna ta tabbata gare su. Ya fito ko? Rawahu Muslim. Duk fa za mu yi sharhin su nan, matani ne ake karantowa yanzu abinda malam ya ce. Sannan tun daga babul qawli ne kaza ga abin da ya ce. Walahu anhu aidan, kuma ma dai qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa ta'ala, manzon Allah ya ce inna Allah la yanzuru ila ajsamikum, Allah tabaraka wa ta'ala ba zai dubi ba ko baya dubi zuwa ga jikinku, ba jikinku zai kalla ba, wala ila amwalikum, ba zai kalli dukiyoyinku ba, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum, kawai yana dubi ne zuwa ga zukatanku da ayyukanku. Nan zai duba, sunan yake kallo, zukata, ayyuka. Walahuma an Ibn Mas'ud radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana faratukum alal haudi, ni ne zan riga ku zuwa ga tauki, tafkin nan. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ka ce za a wani wuri ne, kuma wani wurin din ne haka ne, ya yi gaba ya tafi lahira saboda zai je ya shirya masauki kafin mabiyansa su iso. Allah samu na ciki. Ya ce wala yurfa'anna ilayya rijalun min ummati, ya ce za a ɗago man wasu mutane daga cikin al'ummata, kai ka ce za a sa su wani wuri a nuno man su, hatta idza ahawaitu li unawilahum ai ko ai ikhtuliju duni, yace har sai nayi kusa zan miƙa masu wani abu, sai a sha makace su daga gare ni, a tare su, a fisge su daga wurina, a tare man su. Malam Sani bai fito ba ko? Ina wai fito ba kama ga wurin ma littafin ka? To littafin a wurin shine dama iktaliju, sai an zo mutane za a ce na taso ni kuma in tarbe su in ba su abin sha su kama sha. An je misali yanzu ka kaddara ko a duniya ne A ce yau an je wani babban taro, sai da aka shigar da kai aka baka wurin zama ka zauna, ko aka nuna ga wurin ku can kuka zauna aka nuna ku, sai da aka ɗauko kayan farantin abinci za a baku, kawai sai shugaban taron ya zo ci kai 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 kai, ina za ka kai? Ce can. Ce a kakka ba su, ku fita. Ya za ka ji? Na'am, ku dan suranta abin da duniya kawai. A ce yau ka je wani taro babba, ka yi shiga irin ta abin nan, kowa na ganin ku, sai da aka kai ku wani wuri aka ce nan wurin zaman ku ne na musamman. Wani ya ɗauko abinci akan faranti da nama da tsire da kaji, aka nufi wurin ku za a nufa. Shugaban taro ya zo ya ce ina za ka kai? Ce can wurin zai kai. Ce a kada ka kai, koma. Wa ma ya shigo da ku? Ku fita. Aka sa masu kora sojoji, aka ce ku bi mutanen nan da gudu sai sun kai gate. Kuma suka taho da gaske, kun san sojoji ne ba da wasa ba, da sanduna, ya ga dama ya tiƙa ma sanda. Tunda dai oga ya ce ya fita, da ina ruwan shi da kai, zai tsaya ji sauraron bayanin ka? Aka ce fita da su kai waɗannan, wa ma ya ban san, ya ce fita da su. Amma karya security wane ne ya fara maganganu, su masu gadin nan suka ji, aka ce ai waje da waɗannan. Kana ganin ya ce ai waje da su har gate. Ya ka gani? Ya isa azaba ko? To haka fa za a yi wasu a lahira. Annabi ya ce sai an taho da wasu mutane an ɗago su, ni kuma na yi shirin a kwaso abin da za a ci a sha a basu, sai kawai sai a tare a ce tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce mutane na ne ya Allah, waɗannan mutane nawa ne, mutane na ne. A ce ina? Kaji zai ce fa aqulu ai rabbi, in ce ya rabbi ashabi, sahabbaina ne, mabiyana ne. Fa yuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, baka san abin da suka kirkira ba bayan ka, dan haka an sha an tare ku, ba ruwanka da su. Kaga ko wani wurin sai aka ce shikenan annabi to zai saba, shi dama ya taba saba ma Allah ne. Ana gaya mai wannan maganan zai ce fasuhukanto, ai nesa da su, ko ganin su bana so. Mala'iku na jin an ce haka daga nan sai duka sai waje. Wanda ya zauna ƙauye da ya sani idan mai gidanku na zauna a ƙarƙashin inuwa yana jan carbi bayan an yi sallah a zahar, sai wasu tumaki suka biyo tumakin ku za su shiga gida su sha tsari, su sha abin nan ɗin nan, sai mai gidanku ya ce wane wane, ya ce kai tare tumakan nan waɗannan gaba ɗaya na bayan nan ba namu ba ne. Kuma ya sa yara in suka tarbi tumakin nan, kana ganin tumakin nan na ji da wasa. Mai gida gaba ɗaya ba da umarni, in suka fatattaki tumakin nan wasu sai sun ɗaga bindi sun fara fitsari da kashi, saboda yaran nan ba da wasa suke masu ba, kuma da wuya su dawo. Yanzu dai da aka yi masu wannan fatattakai, to wannan lahira mala'iku ne za su yi ma waɗannan fatattakan nan da annabi ya ce nesa da ni. Mala'iku dama suna tsaye da kayan duka. Haka yanzu kawai ba abin da za su yi banda su rufe mutane da bugu, kawai sai sun raba su da mutanen nan, sai sun kore su daga filin nan kwata-kwata. Su saba ma Allah, saba manzon Allah, sannan mala'iku su ƙyale su. Su fa mala'iku suna murna da murna Allah, suna murna da murnan manzon Allah, suna murna da murnan mu'minai. Idan muminai suka yi kirki, mala'iku daɗi suke ji, saboda muminai sun yi bauta, za su shiga wurin mutanen kirki. Idan ko aka fusatar da Allah, Allah ya yi fushi, to mala'iku fushi suke da fushin Allah. In aka saba wa manzon Allah, mala'iku fushi suke da fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na haka kaga ko za su ƙyale su fata-fata, za su yi masu, su kore su daga wurin nan. Kun saba manzon Allah ina shi za mu gani waɗannan ya fito ko? Aka ƙara cewa walahuma an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala wadittu ana qad ra'ayna ikhwanana. Manzon Allah wata rana ana zaune sai ya ce o na so a ce mu ma da mun ga ƴan uwanmu wanda suka taho baya kenan. Ya ce na so a ce da mun ga ƴan uwanmu. Qalu, sai sahabbai suka ce awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, mu ba ƴan uwanka ba ne ya manzon Allah, ku ba mu ne ƴan uwan naka ba? Qala antum ashabi, ya ce a ku sahabbai na ne, ba ƴan uwana ba ne, ku sahabbai na ne. Yace ikhwanuna, ya ce ƴan uwanmu alladhina lam ya'tu ba'du, su ne wanda ba su zo ba tukuna, ba su gan mu ba kenan, wanda ba su ga manzon Allah ba. Muna fata Allah ya samu zama cikin ƴan uwan nan. Qalu fa kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du min ummatika, sai sabbai suka tambaye shi suka ce to ya za a yi ka gane a lahira, Ka gane wanda ba su riga sun zo ba daga cikin al'ummanka, tunda su ne kace yan uwanka, mu sahabbai ne, su suka ce su sahabbai ne. Qala ara'aytum, yace ku bani labari, law anna rajulan lahu khaylun ay ghurrun muhajjalatun baina azhranai khaylin duhmin buhnin ala ya'rifu khaylahu. Yace ku bani labari, da za a ce yau mutum yana da doki, dokinsa khailun ghurrun muhajjalatun baina zahrani khailin, sannan bayan haka nan wannan farin, kaga irin kaga doki zaka ga wani mai farin goshi haka da fararen kafafu da abun nan ɗinsa. Sai ce yanzu kuna ganin idan mutum yana da doki wanda dokin nan shi kuma baki wulik ne dokin, sai kuma yana da wannan farin a goshi, yana da fari a kafafun shi na gaba, yana da wani fari a kafafunsa na dama, kuna ganin mai dokin nan iya ga dokin shi ba zai gane ba? Mallam Sani zai gane ko? Doki baki wulik yana da fari a goshi nan na dandan goshin shi nan ga fari, sannan wajen abun nan din shi, wajen kafar shi ta gaba ga fari, wajen kafar shi ta dama ma kafan ga fari, bayan ko shi doki ne baki wulik, mai shi ya gan shi ba zai gane abin shi ba? To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to haka al'umman shi za su zo ranar lahira, da haka zai gane su. Ala ya'rifu khailahu, in mutum ya ga dokin sama irin wannan sifan ba zai gane ba? Qalu bala, suka ce ai zai gane. Yace fa innahum ya'tuna ghurran muhajjalina min alwudu, saboda haka al'ummata za su zo ranar tashin alkiyama suna da haske a fuskokinsu da gaɓoɓinsu inda suke wankewa wajen alwala. Saboda haka kaga wanda bai sallah tun daga nan ya fita, ko tunda wanda bai sallah bane zai riƙa yin alwala, wanda ba ruwan shi da sallah. Kuma can baya in ba ku manta ba da muka karanta wancan littafin maza ba'dal maut, ai cewa akai wanda suka shiga wuta ko an kaddara sun shiga wuta, wuraren alwallarsu baya konewa. Saboda haka in ana so a cece su da wuraren alwala ake gano su, a gano wurin na haske, ko sun ci wuta sun ci sun zama gawayi, shi dai wannan wurin na alwala wuta ba ta kona shi. Allah ya kare su daga wannan. Wa ana faratuhum ala alhawd, yace ni ne marigayin kowa a can tafki. Ala, yace la yudhadanna rijalun yawmal qiyama, yace ku saurara jama'a, ku ji wani abu mai tada hankali, wallahi za a kori wasu mutane daga tafki na ranar kiyama, za a tare wasu mutane daga tafki na wannan, kama yudhadul ba'iru dal, kaman yanda ake tare ɓataccen raƙumi. Idan raƙumi ɓatacce ya shigo cikin raƙuman da ba nasu ba, masu raƙuma na tsayawa kamar yadda na baku misali da tumakin nan, raƙumi baƙo ya shigo cikin raƙuman da ba na mai su, ai za a tare shi ko? To wasu mutane daga cikin al'ummata za a tare su a kore su kamar yadda ake tare ɓataccen raƙumi da ya ɓanta hanyar gidansu. Unadihim, ni ko ina kira ina ala halumma, a ku saurara, ku yo nan wajen, halumma ku yo nan wajen, gani nan ku yo nan. Fa yuqalu, sai a bani ansa a ce innahum qad baddalu ba'daka, waɗannan mutanen sun canza abin da ka basu akai, ba musulunci suka yi ba, sun yi abin da suka ga dama. Fa aqulu suhqan suhqan, sai in ce to nesa da ni, ku yi nesa da ni, ba na son ganin ku saboda kun canza. Wannan shine sharrin bid'a. Ya fito ko? To yau a ce ma yau mutum ya je lahira, malam annabi da yake tunanin annabi fa yana jin tausayin mutum fiye da yadda mahaifiyar mutum take jin tausayinsa. Allah tabaraka wa ta'ala yana jin tausayin bawansa ko baiwarsa fiye da yadda kowa ke jin tausayinsa. To yau idan Allah ya kori mutum, manzon Allah ya sa aka kori mutum, ina mutum zai a lahira? Ko a nan duniya mutum yake zaune, idan Allah ya kore ya ƙyale shi, manzon Allah ba ruwan shi da shi, bai bin tafarkin manzon Allah, bai bin tafarkin Allah, shi kada ya san masifar da yake sha. Ko ka suranta masifar ma da yake sha ba ta surantuwa, azabar ba karama ba ce. To balle a je lahira da ba mafita, kuma in tuba ce an kulle kofarta, in wani abu ne duk an kulle, in aiki ne an kulle, in wani abu zai an kare, in wani abu ne ya baro shi nan, in wata dukiya ce ya batta nan. Ku duba fa, So duba, an ce kabari shine akwatin aiki. Ya man bidunyahu ishtagal wa gharrahu tulul amal, fal mautu ya'ti fuj'atun wal qabru sunduqul amal. Kabari shine akwatin aiki. Idhal mar'u lam yalbas libasan min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya, wa khairu libasil mar'i ta'atu rabbih, wala khaira fi man kana lillahi asiya. Kawai da'an nan ita ce rufin asirinka. Idan mutum ya samu bautan Allah, yana bautan Allah, to ya samu rufin asiri. Idan ko mutum bai bauta Allah, ko shi ke da duniyan nan da abin da ke ciki nan, asirinsa a tone yake, ya gama yawo. Annafsu a wannan aka ce asabaru ta'a, abin nan ba asabaru sa'a, haƙuri ɗan lokaci kaɗan ne za ka kai haƙuri ka bi bauta Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan wa nafsu tamma'a, ita kore mai tsananin kwaɗayin da buri ne. Aka ce awwid hal qana'a, ka saba mata kawai da wadatan zuci. Saboda haka abin nan ba aka ce wasare ilal khairi fi man yusari'u, kai rige-rige wajen aikata alkhairi cikin masu yin rige-rige. Sannan ba haka nan ka sani, wa mal malu wal ahluna illa wada'i'u, wala budda yawman an turadda al wada'i'u. Dukiya da 'ya'ya ba komai ba ne, ajiya ne. Sannan ba makawa wata rana kuma ajiyan nan za a neme ta a dawo da ita kawai. Ajiyar da aka baka ta dukiya ko ta rai, wata rana za a amshe. Ko dai ka samu kai amfani da su su koma su yi gadinka, ko kuma kai kai gadin su ka ci asara. Ya fito? To shine nan. Saboda haka aka ce dan ku tafi. Walil Bukhari bainama ana qa'imun, ya zo cikin Bukhari ya ce manzon Allah ya ce wata rana ina tsaye, fa idza zumratun hatta idza arabtuhum wa arafuni, zan ga an zo da wasu tawagar jama'a har sai inda aka bayyana na san su sun san ni, na gane su sun gane ni. Kharaja rajulun baini wa bainahum, sai wani mutum ya fito tsakanina da su. Fa qala halumma, sai ya ce ku taho. Fa qultu ila ayin, nace ina? Sai ya ce ku zo. Ya ce ma waɗannan mutanen, ya ce ku taho nan. Sai in ce ina za ka kai su? Qala ilan nar, sai ce wuta za a kai su. Waɗannan mutane su zo a kai su wuta. Wallahi qultu ma sha'anuhum, sai in ce, ya ce ilan nari wallahi, ko shi zai faɗi duk wannan haɗe yake. Mutumin da ya fito ya ce ma mutanen nan ku taho nan, sai ni ko in ce ina za a kai su? Sai ya ce ilan nari wallahi, zuwa wuta za a kai su, ina rantsuwa da Allah. Fa qultu ma sha'anuhum, ce me suka yi? Gashi na gansu sun sani. Qala innahum murtaddu ba'daka ala adbarihim alqahqara. Yace waɗannan mutane abin da suka yi bayan ka ridda suka yi, musuluncin nan fita suka yi daga ciki suka koma da baya baya, ba su yi musulunci ba bayan ka. Thumma idza zumra, wannan har ƙarshen hadisi ne ba ya nan ya tsaya ba. Fa zakara mithlahu, aka ambaci su ma irin wannan zumran. Qala fala arahu yakhlusu minhum illa mithla hamalin na'am. Yace ni bana ganin waɗanda za su kuɓuta daga cikin wannan sai ‘yan kaɗan, kamar ice raƙuma ‘yan kaɗan irin wanda ake barin nan wanda ba damu da su ba. Wato in an kwatanta da waɗanda suka shiga wutan su suka fi yawa kenan. Za a zo da yawa, wanda za su kuɓuta daga ciki ‘yan kaɗan ne. Allah ka tsare mu, Allah ka sa muna daga cikin waɗanda su kuɓuta. Karatun nan fa yana da girma babba. Walahuma fi hadith Ibn Abbas fa aqulu kama qala al-abd salih. Annabi ya ce zan ce kamar yadda bawan nan na kirki yake cewa, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Na kasance ni dai na yi shaida kansu, na san abin da suka aikata, amma falan ma tawaffaita ni, sadda ka anshe ni ba san abin da suka yi ba. Ni dai a sadda nike nan na san abin da suka yi, yanzu ko ban sani ba, saboda shi ma kada to mai. Walahuma anhu marfu'an ma min mauludin yuladu illa ala alfitra. Aka ƙara cewa babu wani abun haihuwa da ake haihuwa face an haiho shi asali akan zai yi addini, akan addini ɗabi'ar musulunci ake aiko shi akan addinin musulunci. Mun karanta wannan sosai da malamai suka yi sharhin wannan hadisi a cikin Ijtima'u Juyushul Islam da muka yi magana a can baya. Sun yi bayani menene ma'anan wannan yuladu alal fitra.
Aka ce fa abuwahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Iyayensa suke karkatar da shi, ko su maida shi ba Yahude, ya baro musulunci, su ɗaukai su maida shi cikin Yahudawa, aw yunassirani, ko su maida shi ya zama Kirista, aw yumajjisanihi, ko su maida shi ba majuse mai bautan wuta. Ai kaga ba faɗi musulunci ba dan a nuna asali akan haka ake haihuwa kowa kan ya zo zai musulunci, amma iyayen sai su juyar da shi su mai da shi ba Yahude. Kuma gashi nan muna gani, tunda wasu za su ɗauki 'ya'yansu su kai makarantar da duk abin da aka gaya masu ana yi wanda bai da kyau na addini bai dame su ba. Su da abin da suke so a koya masu karatun bokon nan kawai. Yau za ka ga makarantu private school, yara sun balaga da maza da mata, an ce ga uniform ɗin da Kaduna State Government ta yi approving tun wancan lokacin, aka yadda musulmi su sa wando da dogon riga da hijabi, shine uniform ɗin 'yan mata. Amma wanda ba musulmai ba, su tun da kasu ce an matsa masa, su kuma tun da faɗa aka yi a lokacin aka ce su kuma an yadda su sa riga da siket, shikenan ba wancan sauran. To yau sai aka koma private school, duk sai suka ce shi wancan za su yi na kahiran, za su yi irin na wancan don kasu taimaki musulunci, kuma suka zo suka abin nan ba baya yiwa private school a yi wannan kayan. Sannan kuma ma musulman suka koma su ke sa siket ɗin, su suna kwaikwayon waɗancan, su kuma sun ƙi yadda su sa dogon riga da wando da hijabi. Su musulman su za su je su ɗinko irin nasu, su riƙa sawa, ana ganin su tare suna abin nan ɗinsu. Wannan ba lalacewa ba ce? Kuma yaran nan iyayensu suna nan. Nan Capital School akwai lokacin da yaro ɗan MSS ya yi ma wata yarinya magana da ta yi wata irin shiga, ta yi mai tsaki, ta ce gafara da Allah kan, ta ce kai baka ganin babana shi ya zo ya sauke ni da kanshi, sannan kai ubana ne da zaka daman ka neman magana kan dressing ɗina, babana baka ga shi ya sauke ni a mota ba? Ya zo ya gaya mana, ce to kaga kai sai ka ƙyale su. Wannan yaron a gidan iyayen shi ba a wani wuri ba, wata rana ya ga yarinya kanwashi, mamansu ne ba ɗaya babansu ɗaya, ya ga wani mai mota ya ɗauke ta, ya bi motar shi kuma yana da mashin, ya bi su, ya bi su har ya ga inda aka kai yarinyar nan. Bayan haka nan ya je ya rigima, aka ya dawo da ita gida. Da ya dawo da ita gida, to shi ya kwana ciki. Baban da aka zo, maman ta ce dama ba na gaya ma ba, shi ya sa ma yarinya ta ido duk inda ta fita, yanzu in ban da masa sa ido dan saurayinta kawai ya ɗauke ta a mota, ina ruwan shi da zai bi su har sai ya ga inda za su? Ya bi su har can ya je ya gano, sannan ya dawo ya abun nan ba. Ta zuzzuga baban da aka dawo, kawai baban nan sai turo police kawai ce a zo a kama shi, ina ruwan shi da har ya zo ya je mammare ta? Dan da ya zo ya mata magana, yarinya ta ce in ka kare man magana sai na yi ma rashin mutuncin ƙarshe. Shi kuma sai kife ta da mari, tunda ya ga kanwar shi ce baban su ɗaya. Wannan abin ya ƙara kunna wuta. Dan haka uwai ta shiga ta kira waya, ta kira baban, ta gaya mai abin da duk ta gaya mai. Malam, sai aka zo kawai da police aka ce a tafi da shi, sai da aka kulle shi a police station, can ya kwana. Kuma baban ya fito ya ce da kai da malamin kuma mai kawo muku karatun nan duka har da littattafai sai da suka yi laifi, yadda aka watso su waje. Littattafai da yake zuwa karatu, wallahi na gaya muku sai da aka watso littattafan waje. Ya ce da malamin da wanda shi da ma shi ma ya san zai ma zo ya tafi da ni, na ya zo ya tafi da ni, tunda ni na sa shi. Shi yaron ya sa ya jijjimai, ya sa aka kulle shi a police station, sai da ya kwana a police station. Kuma aka kwaso ka duba fa littattafan addini, to su mai laifin su? Aka ɗebo su a ɗakin shi aka watso su waje. Ya ce ya nemi wuri, ai yanzu shi ya balaga, ba dole ne ma ya zauna mai a gida ba. A nan garin fa aka yi shi. To sau da haka za ka kalli abubuwa ga sunan, inda an ce za a addinin nan to shikenan. Kuma dama da an taso aka ɗauko wannan abin sai a ce to ka ɗauko tsanani, yanzu akwai tsanani akan ƙanwarka, baban ku ɗaya, wani ya ɗauke ta a ƙofar gida a mota, baka gamsu da abin nan ba, ka bi kuma ka ga abin da za a yi, an kai ta wurin da za a yi ɓanna, ka hana. Amma ya zo ya ce wata ta ce ana sa mata ido. Na ce ka ƙyale su, ba wajibin ka ba ne ita yanzu tun da baban su na nan, maman su na nan, ba wajibin kai ta kanka yanzu tun da ya sa an kulle ka, kawai kai ta kanka yanzu. Ya ci gaba da kulawa da abin shi, Allah ba zai tambaye ka su ba tun daga babansu. To ka ji fa, saboda haka za ka yi ta ganin abubuwa iri iri iri, ga sunan ga su abin nan masa. To a makaranta kenan. To makarantar nan ka je duk inda ka sani private school, ka ga irin yadda yaran ke shiga, yara yan mata da samari, ka ga yadda suke rungume juna fa suke su shiga cikin aji, kuma mace da namiji za a zaunar da su wuri ɗaya. Kuma duk in ka tafi makarantun nan 95% yanzu, ka tafi Essence, ka tafi Garkuwa, ka tafi ina ne, ka tafi wannan wane ne, Dambo International, wannan nake so in ce Zamani College, Ka je Turaki, ka je ina ne, duk fa musulmi ne 95% a makarantar. Amma wai masu makarantar nan sun tsaya tsayin daka, su yaran nan sai su wasu ma, ka je nan Uncle Bado, su maimakon ma a sa abun nan hula ta ce su sa barat shi suke sawa, mace da namiji ko dole 'yan mata ba za su sa 'yan kwali ba, wannan hula za su sa. Amma mutane sun je sun tara 'ya'yansu a wurin saboda za a koya masu boko, su iya boko ba addini. Wannan ita ce za ta tsaya in ka mutu ta ɗaga hannu ta yi ma addu'a Allah ya saurare ta, wadda an maida ta Kirista ma baka sani ba. Yarinya abinta ya faɗi a cikin wannan makarantun da na gaya muku, ta ce Jesus. Malaminsu ya ce mata, "Haba Hafsa, kina musulma, abu ya faɗi hannunki ko bismillah ba za ki ce ba, ki ce Jesus." Ta ce bai bambanci da wanda ya ce bismillah da wanda ya ce Jesus, duk ɗaya ne. Ka gaya min wannan yarinya in ta girma. To haka fa suke, haka fa suke private schools ɗin nan. Kuma ina gaya ma wannan abun, ni fa da member ne a Essence International ma, na memba na cikin a wannan ɗinsu. Lokacin da muka zo lafakaran da wurin sallah ma babu. A lokacin da muke ciki ne aka yi tatsiya, muka yi tatsiya, aka yi wannan ɗan masallacin da kuke gani. Ban ce ɗan masa ba, ina nufin rena shi, wannan wurin da aka yi. Kuma ko shi wurin da aka yi, masu sallar ne wani lokaci ke sallar sadda suka ga dama. Sannan daga baya ne aka fara abun nan. Zamani College ko babu ma, in dai ba daga baya suka zo suka yi ba, su da babu wurin bulo ne. Wannan bulon haddani wata rana na ce a ƙara gyara shi saboda na yi remedial a Zamani College lokacin ba wurin sallah kwata-kwata ta Zamani College. Daga baya ne aka zo wajen ɗakin mai gadi aka yi wani ɗan kewaye da ake yi da block. In dai sun canza yanzu, sun canza, ban sani ba, amma dai iya sani na da ba wurin sallah ma wurin kwata-kwata. To kuma dama daga masu makarantun, wata a ce musulma ce ta yi ridda, shi kuma mijin na aure da ita, wata duk haka suke, wannan Mrs wane, wannan Mrs wane, duk kuma yawancinsu sun yi ridda. In ma shi mijin yana abin nan, to yanzu mazan ma duk sun mutu sun bar su, matan suke riƙe namun su. Ba shi kenan ba, sai abin da suka ga dama. Duk waɗannan masu Mrs wane wane wane, duk wane wane ya mutu, har na san su. To ba haka ake. In an zo an tarbiyyantar da yara nan, suka yi ƙoƙari, suka yi abin nan, daga nan makarantar za su yi recommending, sai su je Abuja su yi remedial London, daga nan sai London ko America ko wani abin nan. Haka ba ake masu. A nan Zaria sai da aka yi makaranta wadda saboda son makarantai har sai da aka kai ga ana rijistan ciki. Ciki ake rijista, a yi rijistar ciki don kada su rasa, wannan ya zo bai samu ba, saboda baka samu ba kafin a haiho ciki an mai rijista a makarantar, saboda su suna mulmula 'ya'ya su maida su turawa. To yanzu waɗannan 'ya'yan ne ka haiho? Wallahi ina gaya muku maganan nan, ko ku ɗauka ko ku batta, duk ɗan da zai dalilin ka shiga wuta, da baka haife shi ba da ya fi ma. Ka haiho ɗa wanda ta dalilin shi ka shiga wuta, da baka haife shi ba da ya fi ma alkhairi. Sannan kuma in ka haiho ɗa wanda ba zai ma addu'a ba a karɓa, ko kuma ba ma zai tuna da kai ba balle ma addu'a, dan kai ma baka neme ta ba tuntuni. Nan na gaya mana shehin malamin mu Sheikh Ahmad Tijjani Guruntun yake cewa wallahi duk ɗan da zaka haifa mara albarka wanda ba zai ma addu'a Allah ya ji kanka ba lahira, ragon sunan da ka yanka mai yafi shi, yafi amfani kan wannan ɗan. To amma muna ɗora su aka yadda za su yi mana addu'a, ko yadda za su yi mana addu'a ma a karɓa. Yaro ya tashi tun kafin ma ka mutu ya canza ma suna, ce ma fa yake mai gadi. To wannan ne kake da darajar da zaka mutu mai gadi, ka riƙe kuɗi tuntuni ka ki bashi, yanzu ka mutu mai gadi ya mutu. A zuwa ne mai ta'aziyya yana girgida kai yana haka kawai akai, shi ko a ran shi yana ma budgeting, yana ƙirga kuɗi nawa zai samu. Ko jiya sai da aka yi maganan kes ɗin mutuwa, wani ya mutu, yanzu ana nana rigima yadda za a yi maganan rabon gadon shi. Jiya jiyan nan sai da wani ya tambaye ni, mun yi sallah za nan muka yi ta magana kan wannan, ya mutu yanzu maganan gado ita ce matsala, za a yi rabo. Ko ana so ya zabtare nashi kawai a kama kowa ya kama gaban shi. To mutu ya yi idan kanshi, in ma bai yi ba dai, amma wata rana dai mutum zai sha mamaki. Waɗannan su ne abin nan ɗinsu, don haka za a kore su, ko su bai da shi ba Yahude ko ba Majuse. Kama kunji, kama tuntajul bahimatu bahimatan jam'a'a, kaman yadda kake gani idan akuya wannan za ta haiho abin nan ɗinta, ai Idan yanzu wannan tunkiya ko wannan dabba mai ƙaho ce, in ta haihu wace iri take haihuwa? Ba irin take haihuwa ba. Hal tuhissuna fiha min jada'a? Kun taba ganin mai ƙaho ta haihu wadda bata da ƙaho? To wannan daidai yadda suke, to haka suke fitowa. Wannan ta fito hatta takunu antum ay taj'adunahu tajda'unahu tajda'unaha, har ya zama ku ne kuke yanke masu ƙahon. Kun taba gani ku ce ku ne? Sai dai in ku ne kuka maida su mai ƙahon mara ƙaho. Kun taba ganin wata mai ƙaho ta haihu mara ƙaho? Sai dai in ku kuka karya ƙahon, amma za ta haihu irin da take haihuwa. Fitirar su ne, ɗabi'an su ne. Thumma qara Abu Huraira ay radiyallahu anhu fitratallahi allati fatara an-nas alaiha. Wannan shine ɗabi'an da Allah ya halitta mutane akai. Al-aya muttafaqun alayhi. Wa an Huzaifa radiyallahu anhu qala kana an-nasu yas'aluna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi. Huzaifa ya ce mutane sun kasance suna tambayan manzon Allah akan alkhairi. Kowa in zai zo sai tambayi manzon Allah alkhairi. Wa ana as'aluhu ani sharri, ni ko kullun sharri nake tambaye shi. Me yasa yake tambaya sharri? Yace mukhafata an yudrikani, saboda ina tsoron kada sharri nan ya riske ni in fada ciki. Fa qultu, a irin wannan tambaya ko da nake wata rana nace ya Rasulullah, inna kunna fi jahiliyatin wa sharri. Lallai da mu mun kasance cikin jahiliya da wani irin sharri mai muni. Faja'ana Allahu bi hadha alkhairi, muna nan sai Allah ya zo mana da wannan alkhairi na shiriya kenan. Fa hal ba'da hadha alkhairi min sharri? Shin wai manzon Allah, bayan wannan alkhairin akwai wani sharri da zai biyo baya kuma? Qala na'am, manzon Allah ya ce eh akwai. Fa qultu wa hal ba'da hadha sharri min khairin? To bayan wannan sharrin in ya zo kuma akwai wani alkhairi da zai zo? Qala na'am, wa fihi dakhanun. Yace eh akwai alkhairi da zai zo, amma cikin shi akwai wani hayaki, akwai wani abu da zai burkuce kenan, akwai wani burkutattun abubuwa. Qultu wa ma dakhanuhu, menene hayakin? Qala qaumun yastannuna bighairi sunnati. Yace mutane ne za su zo su riƙa yin wasu aiki suna cewa sunna ne bayan ba sunna ta ba ne. Su ƙirƙiro wasu ayyuka su riƙa yi wanda ban sa su ba, ba ni na ce su yi ba. Wa yahtaduna bighairi hadi, suna shiryuwa suna yin wasu aikace ba tare da shiryar wadda na koya masu ba. Abinda aka ce shine annabi ya karanta ba shi za su yi ba, kuma su ce shine shirya. Ta'arifu minhum wa tunkir, zaka ga wani abu a wurinsu wanda yake ka san shi, kuma zaka ga abin ki a wurinsu a cikin waɗannan mutanen. Qultu wa hal ba'da hadha alkhairi min sharri? To bayan wannan kuma akwai wani sharri? Qala na'am, ya ce akwai. Yace fitnatun amya'un, za a samu wata irin fitina makauniya, ba wanda zai iya tana fadawa ko ta ina kenan. Wa du'atun ala abwabi jahannam, sannan kuma ga wasu mutane masu kama da shaidanu masu kiran mutane zuwa ga wuta, an sun tare hanya. Ga dai fitina makauniya, baka santa inda za ta fito, baka santa inda za ka fita baka gudu. Ga masu kira kuma suna ta cewa ku taho ta nan, ku taho ta nan. Makaho yana jin ana cewa ya taho ta nan, ina ya nufa? Wanda ya shiga cikin duhu dulum ya ji ana cewa yau nan wajen, ina ya nufa? Inda ya ji kira. Saboda haka za a samu wasu masu kira akan hanya, kowa a ƙofar jahannama yake, amma yana kiran mutane yana cewa ku zo ta nan, ku zo ta nan. Man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, duk wanda ya ansa masu wajen kiran nan za su wurga shi wuta kenan, ya gama yawo. Qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sifhum lana, ya ce sifanta mana waɗannan mutanen dan mu gane su, su wane ne waɗannan da za su zo mana da wannan bala'i, fitina amya, sannan ga su suna kira zuwa wuta, duk wanda ya ansa masa sun kai shi wuta. Yace qaumun min jildatina, ya ce mutane ne daga cikin mu, jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina, kuma suna magana da harshen mu ma. Ku duba can ma kenan, wannan Larabawa wanda za su taho suna ma magana da harshen mu. Fa qultu ya Rasulullah, ku dai ji Huzaifatul Yaman ya ce to manzon Allah, fa mata muruni in adraktu zalika, kai me zaka bani shawara in na riski wannan bala'i ya zan yi, menene mafita in na riski wannan masifa ya zan yi? Qala talzamu jama'atal muslimina wa imamahum.
A wannan lokacin ka lazimci jama'an musulmai waɗanda kasan suna nan akan Alkur'ani da sunnan manzon Allah da jagoransu wanda ke masu jagoranci, su za ka riƙe, ka ƙyale kowa. Qultu fa in lam yakul lahum jama'atun wala imamun. To in ba samu waɗannan ba fa, babu wata jama'an musulmi da zan iya bi, ba su da jagora. Qala fa'tazil tilka al-firaq kullaha walau an ta'udda ala asali shajaratin hatta ya'tiyaka al-maut wa anta ala dhalika. Yace to in kau har wannan lokaci yayi ba wanda zaka kalla ka kwaikwaya daga cikin jama'an musulmi, ba wani shugaban da zai jagoranci, yace to a nan ka kaurace ma mutane, ka shiga ko daji ne ko ina zaka shiga, ka ƙaurace ma mutanen nan gaba ɗaya. Walau an ta'adda ala asali shajaratin, ko da ka je ka riƙa cin jijiyan ice ne ko ganyen itace, ka riƙa gatsa, ka riƙa gatsan wani abu na bawon ice ne ko itacen ko ganyen itacen, ka ci gaba da rayuwa haka mutu, ka ci gaba da yin wannan, kakka dawo cikin su. Ka je ku duk abin da ya sauƙaƙa kenan ka riƙa cizo ka gatsa, ko bawon ice ne ko jijiyan ko ganyen, duk wanda ka samu, ka je ƙarƙashin itaciya ka zauna, in ganye ka kaɓo ka ci, ka ci, ka sha ruwa, ka rayu har ka mutu, har ka haɗu da Allah, ya fi ma sauƙi. Wa anta ala zalika akhraja. Kun ga wannan hadisi yana da ban tsoro matuƙa. Wa zada Muslim, Imam Muslim shi ko zada, thumma madha, bayan nan qala thumma yakhruju ad-dajjal. Daga nan bayan nan sai Dajjal ya bullo. Tunda an koma sai waɗannan, daga nan sai lokacin Dajjal ya fito. Ma'ahu nahrun wa narun. Dajjal zai fito da abu guda biyu, da rafi da wuta, haka zai fito. Gashi yana wani mata akai har cewa yake a ruwa sai a kama ruwa ko a yayyafi a zubo ruwa. Zai zo gashi da ruwa gashi da wuta. Faman waqa fi narihi wajaba, ay wajaba ajruhu wa hutta anhu wizruhu. Zai zo ya ce sai dai ka zaɓi ɗaya, ya ce maka shine mai wuta shine mai ruwan nan. Aka ce duk wanda ya fada cikin wutan nan tashi to lada shi ta tabbata. Shi Dajjal in ya zo akasi ake masa. Idan ya zo ya ce ma ga rahama nan ga azaba nan, inda ya ce ma azaban nan nan ne rahama, inda ya ce ma rahaman nan nan ne azaba. Haka annabi ya ce, shi yasa ce kan mu bi shi, duk abin da ya faɗi mu saba mai shi, duk abin da ya ce mu saba ma abin da ya ce. Ya ce saboda haka zai ce ga ruwa ga wuta, to ku faɗa wutan nan ta da ya nuna maku ita ce rahama. Faman waqa fi darihi, wanda ya faɗa cikin wannan wutan, wajaba ajruhu, kun gani ladarsa ta tabbata, wa hutta anhu wizruhu, kuma daga nan za a kankare mai zunubansa gaba ɗaya. Wa man waqa fi naharihi, amma wanda ya faɗa cikin wannan rafin, wajaba wizruhu wa hutta ajruhu, shi ko wannan zunubinsa ya tabbata, an goge mai lada gaba ɗaya, ladar shi duk ta ɓaci, duk wani aiki da ya na lada ya lalace. Kun gane ko? Qultu thumma madha, sannan sai mi daga nan? Qala hiya qiyamus sa'a, daga nan sai tashi kawai, an gama, kowa sai tashi, daga nan an gama. Ya fito ko? Wa qala Abul Aliya, wannan Abul Aliya ya ce ta'allamul Islama, ku koyi musuluncin nan ya jama'a. Ya ce mu dage mu yi karatu mu san musuluncin nan. Fa idza ta'allamtumuhu fala targhabu anhu, idan kuka riga kuka koyi musuluncin nan kuka gane, to kar ku yarda a ba ku wani abu da zai ɗauke ku daga musuluncin nan. Shine in an ce ragiba anhu, kau da kai daga mun, kar ku yarda. Fa idza ta'allamtumuhu, idan kuka koyi musuluncin nan, fala targhabu anhu, kar ku yarda ku kau da kai daga gare shi, ku dage ku cije ku riƙe. Wa alaikum bisiratil mustaqim, sannan kuma ina maku umurni da ku bi hanya mai ƙaƙƙa. Fa innahu islam, shine musulunci, hanya mai ƙaƙƙa. Wala tanharifu an sirati shimalan wala yaminan, kar ku yadda ku kauce daga kan hanya ta gaskiya mai ƙaƙƙan nan, kada ku yadda ku yi wajen hagu ko ku yi wajen dama, ku miƙe tsaye. Wa alaikum bi sunnati nabiyikum, sannan kuma ina maku umarni da bin sunna annabinku sallallahu alaihi wasallam. Wa iyyakum wa hadhihi al-ahwa, ina maku kashedi da waɗannan son rai, ku kiyayi son rai, ku dage ku yi abin da yake daidai. Ya fito ko? Ta'ammal kalama Abil Aliya, Kalli maganan nan ta Abul Aliya, ku ja mata layi daga inda ya ce wa qala Abul Aliya. Ku kalli maganan nan, magana ce babba. Ya ce ta'allamul islam fa idza ta'allamuhu fala targhabu anhu, wa alaikum bis siratil mustaqim fa innahu al islam, wala tanharifu an as-sirat shimalan wala yaminan, wa alaikum bi sunnati nabiyyikum wa iyyakum wa hadhihi al ahwa. Wannan sune maganan Abul Aliya. Yace ta'allam kalam Abul Aliya hadha ma ajallahu. Me ya kai girman wannan magana ta Abul Aliya? Magana ce muhimmiya kwatkwarai. Wa arif ay zamanahu alladhi yuhadhiru fihi min al ahwa. Kuma sannan fa ku ji, ku san fa zamanin da yake maganan can, zamanin tsawon shi ya kai tsawo inda yake magana cewa a kiyaye wancan, to balle yanzu. Allati man ittaba'aha faqad raghiba anil islam, wanda duk wanda ya bi waɗannan abubuwa to ya kauce daga kwaɗayin, ya kauce daga musulunci. Wa tafsir al-islam bi sunna, fassara musulunci, ya fassara shi ya ce musuluncin nan shine fa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa khawfahu an a'lami tabi'in wa ulama'ihim min al-khuruj an al-islam. Kuma wannan Abul Aliya din fa ai babba ne daga cikin tabi'ai ko? Aka ce ku kalli irin yanda yake jin tsoron wannan magana daga babba jijjige daga cikin jigajigan tabi'ai, banda zaman shi tabi'i kuma jijjige daga cikin malaman tabi'an ne yake jin tsoro min al-khuruj anil islam wa sunna. Na tsoro, wannan tsoron da ya ji, wannan gargaɗin da aka yi, wa khawfu ala alami tabi'ina wa ulama'ihim min al-khuruj anil islam yatabayyanu laka ma'ana qawlihi ta'ala. Wannan tsoron da muka gani da gargaɗin nan daga wannan jijjige daga cikin tabi'ai kuma jijjige daga cikin malaman tabi'ai, yana gargaɗi akan fita daga musulunci ko barin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tabayyanu laka, wannan zai fito fili ya mana bayani ma'ana qauluhu ta'ala idh qala lahu rabbuhu aslim. Lokaci yasa Allah ya ce masa da ya ce ma Annabi Ibrahim aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. Wa qauluhu ta'ala wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub. Haka nan Annabi Ibrahim ya wasiya ga 'ya'yansa da Annabi Yaqub, al-Baqara. Duk zamu ƙara gane wannan bayanin, ashe babba ne. Wa qaulihi ta'ala wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Ba wanda zai kau da kai daga aqida Annabi Ibrahim sai dai wanda ya mai da kanshi wawa. Wa ashbahi hadhihi al-usul al-kibar, da kuma dai abin da ya kama da waɗannan ƙa'idoji na shari'a, usul manya-manya, mahanga abin nan, allati hiya asalul usul, wanda wannan shine asalin aqida, asalin tushenta. Wannan su anha fi ghaflatin. Abun bakin ciki shine yau mutane kuma sun shagala da wannan. Waɗannan abun su ne muhimman abubuwa wanda ya kamata kowa ya san su kuma ya zama baya wasa da su. Abun bakin ciki da yawa yau mutane sun shagala daga waɗannan abubuwa. Wa bi ma'rifati hadha yatabayyanu laka ma'na al-ahadith fi hadha al-bab wa amsalha. Kuma da sanin wannan karatun ne zai sa kuma ka san, ka gano ma'anan hadisan da aka yi magana a wannan babin da kuma irinsu wuraren daban-daban. Ka gano mahimmancin wannan abun. Ya fito? Amma al-insanu alladhi yaqra'uha wa ashbahaha wa huwa aminun mutma'innun annaha la tanaluhu hay wa yazunnuha fi nasin kanu ay fa minaina ku yace fa banu aminan makarallahi. Wannan su ne abun nan ɗinsu. Shine ne yake cewa wa ammal insan alladhi yaqra'uha wa ashbahaha, mutumin da ke karanta waɗannan abubuwa wanda aka faɗi, ba an faɗi magana haɗarin su da abun nan ɗinsu ba, mutumin da ke karanta irin waɗannan da waɗannan abin da ya kama da su, wa huwa aminun mutma'in, wannan mutum yana jin natsa yake, shi ya natsu, ya samu aminci, ya natsu kwata abun nan ba, annaha na talaluhu, cewa waɗannan abubuwan bai haɗa da shi ba, shi bai shafe shi ba. Wa yazunnuha fi unasin, yana tsammanin a wasu mutane ne shi ban da shi, kanu wanda su yanda suke abun nan ɗinsa ne, wasu mutane ne da suka kasance, fa banu aminan makarallahi, ko ina ku yace. Saboda haka su waɗannan abin nan wato su sun yi nisa, mutane ne daban, su ne mutanen da suka wannan daga cikin wannan ya zama mutane, ya zama irin mutane kenan waɗanda suka zama su mutane ne wanda suka amince matalala Allah tabaraka wa ta'ala. Wanda ya zama shi bai damu da waɗannan ba, Yana ganin wasu mutane ne suka shafi, saboda haka shi yana cikin natsuwa. Yana ganin wasu mutane ne wannan abun ya shafa, wanda aka nisantar da su saboda su sun bambanta da sauran mutane, saboda sun amince ma talala Allah tabaraka wa ta'ala. To bai gane ba kenan. Fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Ba wanda zai amince ma talala Allah sai wanda bai da rabo kawai a lahira. Saboda haka waɗannan baya yiwuwa mutum ya karanta waɗannan abubuwan hankalin shi bai tashi ba, domin abu ne babba a ce mutum ya karanta waɗannan sannan ya koma ya samu natsuwa yana ganin shi ban da shi ko wani abu, to ya yi asara. An ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khattan. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana wani zane, ya zana mana. Thumma qala hadha sabilullah, ya ce wannan ita ce kwatankwacin hanya Allah tabaraka wa ta'ala. Thumma khatta khututan an yaminihi wa an shimalihi, sannan annabi ya ƙara yin wasu zane a gefen dama da gefen hagu, yayi na dama ga na danga na tsaye sosai. Thumma qala hadhihi subul, ya ce kun ga waɗannan na gefen nan hanyoyi ne, ga wata nan dama, ga wata nan hagu, ga wata nan kaza. Ala kulli sabilin shaytanun minha shaytanun yaɗu ilaiha. Kowace hanya cikin waɗannan banda wacce miƙaƙƙan, to akwai shaidan akai yana kira zuwa gare shi, yana cewa abi. Wa qara, sannan ya karanta wannan aya, wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙa, fattabi'uhu, ku bi wannan hanyar, kada ba ku yi sanyi sanyi, ku bi ta kawai. Wala tattabi'us subula, kada ku bi waɗancan sauran hanyoyin kamar na gefen nan, fatafarraqa bikum an sabilihi, sai su raba ku daga hanyar Allah tabaraka wa ta'ala, su hana ku bin daidai. Al-An'am aya ta 53. Rawahu al-Imam Ahmad wan Nasa'i. Wannan shine matanin, ina jin mu bashi haka nan. Allah tabaraka wa ta'ala kai mu sai mu zo mu ɗauka. Wannan shine yanzu sai fassara za a yi. Yanzu dan nan mun karanta matani, kun ga wannan shine ina jin matanin da yafi kowane matani ko tsawo cikin matanin nan, kuma shi yafi kowane matani haɗari, saboda littafin ya fara tafiya ƙarshe, malam zai kulle abin da ake so mu riƙe. Insha Allah ta'ala ina so a je a bi wannan matanin, kowa ya je ya duba daga farko zuwa ƙarshe, mu ga matanin sosai, dan shi zai ba mu daman fahimtan abin da malam zai mana sharhi akan yanzu nan gaba, in qaddara Allahu lal baqa usbu'ul qadim bi idhnillah. Wa qala sharih waffaqahu Allah. Kun ga dai yau ba tsaida ne aka yi wani, na tsaya da kaina saboda na ga abin da ke ci, abin da na malam to na ga menene a ciki. Gaskiyan magana karatun nan babban karatu ne, kawai abin da ake so mu je mu tsaya mu taurari mu duba shi da basira. In Allah ya kai mu sati mai zuwa mu zo mu ɗaukai ɗaya bayan ɗaya mu gani, domin in Allah ya taimaki mutum ya tsira daga nan shine muntaha sa'ada. In ko mutum ya faɗi a nan wurin to shine muntaha shaqawa. Allah ka tsare mu. Ya fito ko? To za a ɗauke su insha Allah sati mai zuwa ɗaya bayan ɗaya a yi bayani a kansu kamar yadda malamin zai mana sharhi, sai an yi ma zai fito sosai. Naktafi bi hada. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقض ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقو إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم اغفر لنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.